Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji ADC za ta gudanar da muhimmin taro a Abuja domin karɓar rahoton kwamitocin tattaunawa da suka shiga shirin haɗaka wance da manyan 'yan adawa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Jam'iyyar ADC za ta gudanar taron gaggawa a yau Alhamis a Abuja domin karɓar rahoton kwamitin biyu da suka wakilce ta a tattaunawa da wasu fitattun 'yan siyasa na 'yan adawa. Wannan na zuwa ne bayan da aka bayyana cewa wasu fitattun 'yan adawa daga jam'iyyun siyasa daban-daban sun zaɓi ADC a matsayin jam'iyyar haɗaka. Tribune ta wallafa cewa ana sa ran ADC za ta jagoranci kawance 'yan adawa. Tribune ta wallafa cewa ana sa ran ADC za ta jagoranci kawancen da 'yan adawa za su yi domin fitar da ɗan takara da zai fuskanci shugaba Bola Ahmed Tinubu a 2027. Rice News ta wallafa cewa 'yan adawa da suka hada da tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar, ɗan takarar shugaban kasa na Labour Party Peter Obi na cikin maganar haɗakar. Haka zalika an ce tsoffin gwamnoni 'yan Rufa'i, Rotimi Amaechi, Kayode Fayemi amince da amfani da ADC a matsayin dandalin kawancen. Hakan ya biyo bayan wani taro da suka yi a Abuja a daren ranar Talata, inda suka yanke shawarar cewa ADC ce da tsari ya fi dacewa da burinsu na sayawa takara. Ya fi dacewa da burinsu na saya takara a siyasar 2027. A halin yanzu ana sa ran kwamitoci da ADC za ta kafa za su gabatar da cikakken rahoto a gaban shugabannin jam'iyyar a yau, wadda hakan zai sa a amince da sabbin dabaru a siyasa. A cewar shugaban jam'iyyar ADC na ƙasa Ralph Oke Onosu, kwamitin biyu ne suka wakilci jam'iyyar. Onosu ya ce ɗaya daga cikin kwamitin na ƙarƙashin mataimakin shugaban jam'iyyar Dr. Bamidele Ganiyu Ajadi, ɗayan kuma ƙarƙashin shugaban kwamitin amintattu Dr. Mani Ibrahim Aman. Ya ce kwamitocin sun yi tattaki zuwa sassa daban-daban a ƙasar, suna tattauna da sanannun 'yan siyasa, ƙungiyoyin fararen hula da kuma 'yan ƙasa domin kafa sabuwar tafiya. Onosu ya kara da cewa ba zai iya fitar da cikakken bayani ba har sai bayan taron yau, inda za a bayyana cikakken mataki da za a ɗauka don tafiyatar da shirin a kawancen. Sai dai ministan ayyuka na ƙasa David Umahi ya yi kira ga Peter Obi da ya yi watsi da maganan haɗaka a 2027. David Umahi ya ce ya fi dacewa da Peter Obi ya shiga haɗakan gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu maimakon yin takara. Ministan ya ce shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi ayyuka sosai wa mutanen Peter Obi a kudu maso gabashin Najeriya. To ma sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.